Ɗaya daga cikin manya-manyan jigajigan rundunar sojojin Najeriya ya riga mu gidan gaskiya sakamakon gumurzu da aka fafata da mayaƙa masu iƙirarin jihadi a yankin Damboa da ke jihar Borno. Wanda yanzu haka dai a cikin wata sanarwa da suka rubuta da harshen Larabci sun tabbatar da sun aika shi zuwa ƙiyamar Allah. Sunan dai wannan janar ana kiran shi da Janar Uba, kuma ta gudanar da binciken ƙwaƙwaf kafin ta gano inda yake, daga nan kuma ta halaka shi. Shugaban rundunar M Uba, wato wanda tun daga farko dai rundunar sojojin Najeriya ta bayyana cewa yana cikin ƙoshin lafiya bayan mayaƙan ISWAP sun yi wata tawagar wato kwanton ɓauna a harin Damboa a yankin jihar Borno. Rasuwan Janar Uba dai ya zamto da ƙaulani. Da farko dai an fara iƙirarin cewa ya riga mu gidan gaskiya, daga bisani kuma aka ce yana cikin ƙoshin lafiya. Tuni dai suka fitar da sanarwa da takarda da harshen Larabci, wato mayaƙa masu iƙirarin jihadin suka yi iƙirarin sun riga sun gama da shi. Wannan ƙungiya dai ta fitar da hotuna kuma ta yi iƙirarin halaka shi bayan wato raɗe-raɗin da ake cewa yana cikin ƙoshin lafiya. Jaridar PR Nigeria, wacce take da maƙotaka da hukumomin tsaro ta Najeriya, ta ce an sace janar ɗin kuma an kashe shi, duk da cewa rundunar sojojin ta yi ya tsira da ransa lokacin da aka dinga yaɗa raɗe-raɗin ya riga mu gidan gaskiya. A ranar Lahadi ne dai ATP News ta rawaito bisa ga wani wato rahotanni da cewa an samu wato ainihin sace Janar Uba bayan wani gagarumin wato hari da mayaƙa masu iƙirarin jihadin da suka yi wani kwanton ɓauna wa rundunar sojojin Najeriya ɗin. A ɓangaren gwamnatin jiha kuwa, wato Babagana Umara Zulum na jihar Borno, a ranar wato Litinin ya roƙi rundunar sojin Najeriya da ta wato gaggauta ƙaddamar da wani wato gagarumin farmaki a mafakar waɗannan mayaƙa masu iƙirarin jihadi. Gwamna Zulum ɗin ya wato ainihin buƙaci wannan hare-hare ne da yake buƙatar a ƙaddamar sakamakon faruwar wannan al'amari. Zulum dai ya yi wato kira ne a daidai lokacin da shugaban hafsan sojojin Najeriya na ƙasa ya bayyana a Maiduguri. Haka zalika gwamnan wanda ya wato bayyana wato a tsibirin Dumbus da ke wato tafkin Chadi a matsayin wato manyan wato mafakar mayaƙa masu iƙirarin jihadi, ISWAP, Boko Haram da ma sauransu. Ya nuna damuwarsa akan yadda sojoji ba su wato samuwar wato kayan aiki da kuma wato rashin kuzari da kuma wato yadda suke aiki yadda ya kamata, ba a kulawa da su. Haka zalika ya ce, ina son in jawo hankalinku cewa cikakken aikin soja wanda ya wato haɗa da rundunar ruwa da na soji sama da kuma sojojin ƙasa da aka samar da su domin kawar da matsalolin tsaro ba zama za su yi ko kuma su wato ainihin rinƙa jan ƙafa game da al'amarin tsaro ba. Wannan shine abin da ya karaɗe shafukan sada zumunta a daidai lokacin da aka wato kawar da wannan ɗaya daga cikin manya-manyan jigajigan kwamandoji na Najeriya. Kamar yadda muka sani, daga cikin manya-manyan kwamandoji da aka yi suna da yawa. Akwai jigajigai daga cikin jerin sojoji wanda suka riga mu gidan gaskiya, wanda kuma wanda aka yi musu shaidar cewa suna ɗaya daga cikin waɗanda suka tsaya tsayin daka domin ɗaukar wato mataki akan waɗannan wato matsalar tsaro da ke addaban yankin arewacin Najeriya. Akwai wanda za ka ga an musu shaida 100% ƙwarai da gaske domin tsayawa da suka yi da kuma jajircewa da suka yi babu dare babu rana, ba su yi ƙasa a gwiwa ba wajen ganin sun magance matsalar tsaro. In suka je bakin aiki, aiki suke yi babu dare babu rana ka'in da na'in. To wannan sojan an ayyana shi a matsayin ɗaya daga cikin waɗanda suke da wannan wato jajircewa da kuma ƙoƙari da kuma tsayawa tsayin daka wajen ganin an magance wannan matsalar. Duk da cewa suna samun tasgaro na rashin samun isasshen kayan aiki da wadatattun kuɗi a hannunsu. Ba zai yiwu a ce mutumin da yake fagen yaƙi a ce ba shi da wadataccen kuɗi, ba shi da wadataccen kayan sawa, ba shi da wadataccen, yanzu kamar wannan lokacin sanyin, alal aƙalla ana buƙatar wadatattun kaya masu inganci, masu quality, ana buƙatar canjin kayan abinci da sauransu dai kamar yadda muka sani, wanda kuma babu shakka idan har aka ce sojoji suna da rauni akan wasu abubuwa makamantan waɗannan, to babu shakka ba za a ga daidai cikin al'amuran tsaro ba. Bayan ma a yi magana akan abin da ya shafi kayan aiki, kayan aiki na zamani wanda ya haɗa da makamin da kuma abin da ya shafi wato na'urori na zamani wanda duk ya kamata a ce an ba su. Ya kamata a ce akwai tauraron da za su rinƙa amfani da shi kamar yadda Ashaka ya taɓa ba mu misali, wanda na zo a gidan wannan wato a wannan channel ɗin na taɓa yin magana akan jawabin da shi Ashaka ya yi lokacin da aka so a rusa mayaƙa masu iƙirarin jihadi a wannan yanki na jihar Borno.
Lokacin da aka rage ƙarfinsu da ba a taɓa rage ƙarfinsu irin na wannan lokacin ba. Har yanzu kuma ba su yi tasowar nan ba, duk da dai yanzu suna ɗan ƙara yunƙurowa, amma dai duk da haka ba su yi wannan tasowar ba. Wannan shine. Allah Ubangiji Subhanahu wataala ya sa mu dace, kuma muna fata Allah Ubangiji ya mana maganin dukkan matsalolin da ya addabi yankin arewacin Najeriya. Daga nan nake ce muku assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Kar a manta, idan aka fara zuwa wannan tasha, a yi ƙoƙari a danna mana subscribe a kuma danna alamar ƙararrawa.